Shahararren malamin Wahabiyya Salafiyya Izala, wato Sheikh Adam Abdallah Potiskum, ya fito ya ƙalubalanci malaman Wahabiyya Salafiyya Izala da suka fito suka dinga ƙalubalanta tare da raddi da kuma gaggayawa gwamnan jihar Neja magana, wato Gwamna Umar Bago, akan maganganun da ya fito ya bayyana cewa shi fa ba zai yadda a samu wasu mutane su fito su dinga yin wa'azin da zai dinga tada hankalin mutane na kan rarraba kan al'umma, ana wa'azin fitina a garinsa ba, inda ya bayyana cewa har yanzu ma akwai wasu mutane Lakurawa sun fito suna cin mutuncin masu Salatul Fati, suna kafirta mutane da sauransu, wanda ya ce Salatul Fati nan ma fa da shi fa aka ɗaura auren uwarsu, iyayen uwarka ko ubanka da sauransu, amma kuma mutum zai fito ya dinga kafirta masu Salatul Fati. Wanda mun kawo muku har wani bidiyo, mun kawo muku bidiyon da wani malami ya fito ya bayanin yadda aka dinga Lakurawan nan suka dinga kama masu yin 'yan Tijjaniya da suke wazifa da Salatul Fati da dai wazifa gaba ɗaya, suka dinga yanka su ta baya da sauransu. Wanda wannan bayani da gwamnan Gombe ya yi, 'yan Izala, Wahabiya, Salafiya gaba ɗaya aka same shi suka fito suka yi mai ca, suka yi mai ca kan me zai faɗi haka, kan me zai ce kaza kaza, ga sha Salatul Fati ya faɗa. Wanda wannan dalilin ya sa 'yan ɗariƙa da yawa suka fara zargin cewa lallai to Wahabiya, Salafiya, Izala wa'annan da suke zare suka fito suke maganganun da bai dace ba ga gwamnan jihar Neja, lallai ashe su ma Lakurawan ne. An samu Lakurawan birni da Lakurawan ƙauye da sauransu. Insha Allahu dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za a ji cikakken bayani da martanin da Sheikh Adam Abdallah Potiskum ya mayar.
Da aka suranta musu ko suke suranta Salatul Fati. To gwamnan a cikin maganarsa yana batu a masarautar Kagara, sai ya batu akan Salatul Fati. An samu wasu mutane kaza kaza, yana magana akan su Lakurawa, sai ya batu akan Salatul Fati cewa su ma duk ba da Salatul Fati aka daura wurin iyayensu ba. To wannan maganar da ya yi sai ta harzuka mutanenmu, tunda mu dama ƙasar nan kawai akan rigima galibi aka gina, da haka kowa a ɗane yake, jira yake kawai ko ta kwana sai kama harba makamansa. Don haka haka aka dinga mai da martani. Amma ko da na ga wannan abu, a matsayina na wanda na fito daga North East, akwai inda kwakwalwata ta haska mu, kuma wallahi da na yi bincike sai ya zama haka lamarin yake. Wanda duk waɗanda suka yi ta magana ɗin nan, da a ce sun yi tarayyus kamar yadda na yi, da sun yi tarawwi cikin al'amarin kamar yadda ni da ire-ire na muka yi, da ba su yi maganganun da suka yi. Wato shi wannan yankin da gwamnan ya je yake magana, yanki ne da Lakurawa suka kama shi, suka yi tasiri a wajen, kuma har sun fara zartar da hukunce-hukunce a mutane, kamar yadda muka ga mu a nan yankinmu haka ta faru a baya. An samu waɗannan matsalolin. Duk masu ra'ayoyi, masu tsauraran ra'ayoyi na jihadi, dama sun ginu akan wannan fikirar. Dama menene taɗarru? Farlanta ra'ayinka akan wani, akan abokin saɓaninka. Ra'ayin da ka fahimta, ka ɗauka cewa kowa ma dole sai ya fahimci wannan ra'ayi, kuma wanda bai fahimta ba to ɗan son zuciya ne, mai ƙin gaskiya ne. In ka samu dama sai ka ɗau mataki a kansa. Ai shi ne taɗarru, ba wani abu ba. To da yawa fa a cikin sun shiga taɗarru min haisu la yash'urun, wallahi ba su ma sani ba, ba su ma sani ba. To su wayannan Lakurawan abin da suke kenan. Saboda haka sun riga suna da aƙida ta kafirta musulmi, don haka sun yi dominating a wannan wajen, suna kafirta 'yan ɗariƙu. In sun kama mutum yana karanta Salatul Fati, suna mai hukunci. Shi kuma gwamnan a wannan yake waranti. Kaga inda a ce su waɗannan da suka yi ta mai hujumi ta ko'ina, da a ce sun bincika sun ji Akan me yake magana, me sababin maganar, da ba za ma su saurari zancen ba. Amma da ba su bincika ba, to yanzu shi kila sai ɗauka cewa to ko dama Lakurawan wata aƙida ce, su ma wannan masu maganganun Lakurawan ne, ba a sani ba.
To alhamdulillah, Sheikh Adam Abdallah Potiskum kenan, malamin Wahabiya da Salafiya, da ya fito ya mayar da martani ga ragowar malaman Wahabiya, Salafiya, Izala da suke dinga suka sun ga yin maganganun da bai dace ba ga gwamnan jihar Neja, sakamakon dokar da ya ce zai ɗauka. Bai yadda a samu wani ya fito yana wa'azin tada hankali da cin mutunci da sunan da'awa, yana kafirta mutane da sunan da'awa, wai shi yake koyar da sunna ba. Ba zai lamunta ba. Amda gwamnan dama ya faɗa, ya ce duk wanda aka samu wannan yana aikata irin wa'annan abubuwan da sunan da'awa, to kowaye shi, ya umarci sarki ya rufe masallacinsa. In an rufe masallacinsa ma, in ta kama a sanar da gwamna, zai sa a kama shi, a kama shi, a kai shi, a kai shi, a hukunta shi. Ba zai taɓa yadda ba wannan. Wallahi muna goyon bayan wannan. Irin wannan shi ya hana zaman lafiya a arewacin Najeriya. An ji yacca Sheikh Adam Abdullah shi ma yi maganganu, ya ce wa'anda suka ma yi wannan maganar ko ba su gane shi ba ne, ko kuma dai akwai wata ma'ana da suke nufi ta daban. Ba su gane maganar gwamna ba ne ba, ko kuma akwai wani ma'ana da suke nufi ta daban. Allah ya saka Sheikh Adam Abdallah Potiskum da alheri da irin wannan ƙoƙari da yake shi ma don wayarwa da ragowar Wahabiya kai akan ƙoƙarin kafirta al'umma da sauran abun da sauran abubuwa da suke yi wanda bai dace ba da sunan koyar da sunna. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.